Labari mai daɗi game da yi wa ɗan wasa Dani Olmo da kuma Pau Victor rajista. A yanzu haka Barcelona ta riga ta gama aikewa da takardu na yarjejeniyar sai da kujerun zama na musamman a filin wasa na Camp Nou ga hukumar ƙwallon kafa ta La Liga domin jiran sahalewarta akan yi wa ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor rajista, yayin da muke gabatowa gobe 31 ga wata, domin shine rana ta ƙarshe da za a iya yi wa wa'annan 'yan wasa rajista. Duk da haka, Barcelona a wani salo na kifi na ganin ka mai jar kuma, Barcelona ba ta yi sanya ba, domin kuwa duk da wannan abu da ta aika, tana can a kotu tana jiran ganin an yanke hukunci. Idan hukuncin ya daidai da abin da take so, ba sai da wa'annan kujera ba. Idan kuma har ta kama dole sai an sayar, to ta riga ta miƙa wa La Liga wa'annan takardu, kuma tuni a hukumance La Liga ta sanar da cewa ta anshi wa'annan takardu, wanda shine abu kawai na ƙarshe da ya rage. Idan har hakan ba ta yiwu ba, Barcelona za ta sai da wa'annan kujeru, sannan kuma ta dawo wannan tsarin na 1 is to 1, wanda zai ba wa Barcelona damar sai da ɗan wasa guda ɗaya ta sai ɗan wasa guda ɗaya, dawowa tsari na da kenan, wanda duk kuɗin da Barcelona ta samu za ta iya siyar da ɗan wasa kuma ta siye shi ba tare da wani matsala ba. Wannan wani ci gaba ne da Joan Laporta ya yi, domin kuwa ya ɗau salo guda biyu wanda iya wuya ɗaya zai ɓulle. 'Yan amana, ya kuke gani? Shin kuna murna da wannan mataki da Joan Laporta ya ɗauka?